Abinda zan yi muna ishara ƙarshe shine abinda mun ka saba ishara duk lokacin da mun haƙare karatu, sai sadda wannan matsala ta kau ko an ka samu sauƙi. Kun ji abin da ya samu ƴan uwanmu. Na ina nika nuhi? Jihar Kebbi. Bala'in da ya sabka jihar Kebbi, don wannan bala'i na wai kun san cewa ko zamanin jahiliya irin wannan kashe-kashen yana taddamma al'ummar jahiliya hankali, balle a wannan karni, a wannan lokaci da ake ganin an samu wani ci gaba da wayewar zamani, a ce mutane ana yankan su yankan kajin buki. Don Allah, akwai matsala ko babu matsala? Yanzu ku dubi abin da ya kwaro Zuru, musamman Sakaba Local Government. Don Allah, bai kamata duk musulmin arewa ya kwana yana kuka akan wannan bakin ciki ba? Mutanen arewa sun zama bayi. Sun zama bayi ko ba su zama ba? Sannan abin da zai baku mamaki, gwamnatoci suna gani ga bala'i nan yana haddasuwa, waɗannan 'yan ta'addad babu magana su ja da baya, ko da kun ga sun ɗallaɓe nan, gobe hitowa za su yi. Yanzu ko abin da ake magana da lisahi na gwamnati, ba lisahin sauran mutanen gari ba, lisahi na gwamnati, an yadda mutum sama da 80 an haka shi. Ana magana 'yan sa kai sama da 60 da wani abu, ana magana jami'an tsaro kusan 19 an kashe su lokaci guda, amma shugaban ƙasa yana can zama ne, hankali ne kwance. Tsakaninku da Allah, wannan an shirya gaskiya a ciki? To amma me bala'in da yake damu mu, me musibar da yake damu mu shine yanzu don Allah ba a jin kunya. Yanzu mutanen Zuru, me amfanin janar janar din da aka gare su? Duk janar ɗin da a Zuru in ya san wannan abin ya faru gare su, ya koma ya kwanci ne, ya ji kunya ko bai ji kunya ba? Duk arewacin Najeriya ba wani yanki da adda manyan sojoji kamar Zuru. Wai duk Allah, Bello Turji wace hanya ya biya samu makamai ya tura an haka ƴan uwanku? Ku ku bi hanyar da ƴan uwanku za su kare kansu mana. Kuna fahimta? Don haka yanzu akwai wani da zai hituwa ya ce muna gwamnatin Najeriya tana bi ɗan Bello Turji? Akwai wani da zai hito ya ce mana tana bi ɗan Bello Turji? Don haka wasan kwaikwayo ta aka shirya ma mutanen arewacin Najeriya. Bello Turji masu gidaje a gare shi, don shi kun ga ana wannan plan na wasan kwaikwayo, hito a yi hira da kai, za mu tura 'yan jarida, in sun yi hira da kai ka nuna kana son a yi sulhu. Tsakaninku da Allah, yanzu irin Bello Turji kaskantacce, wai ka ce yana bakin cikin ana kashe mutanen da ba su ji son gani ba? Mutanen da kasa an ka tare an haƙo ne su cikin mota, sun san ma abin da an kai ma, sun san wani abu da ya faru gare ka. To don Allah, irin wannan wai har ka samu lalacewa ta mutanen arewa, wai wallahi ko ana diba magana ce, in ka ji mutum na cewa ana diba magana Turji, ku bincika, agent ɗin 'yan ta'addana, informer na zama ɗaya na yake cikin su, ku ba shi kashi. Magana ana saurarin Bello Turji bata taso ba. Ya kashe mace, ya kashe namiji, ya kashe tsoho, ya kashe yaro. Manyan 'yan siyasa sun ɗarme mai gindi. Yanzu ha majigina an ka shirya. Abinda ake so yayi magana akan yana neman sulhu, a zauna lahiya, bari za mu ce mu ba mu yadda ba, hankalin mutane ya ɗauko, za mu dawo mu ce eh, a yi sulhu da kai saboda ta'addanci ya rage, mu saman ma zaman lahiya. Yanzu ha akawun ɗin Turji ya cika da kuɗi. Akawun ɗi ne ya cika da kuɗi, ya gaji da zama cikin itace. Me yake sun yayi? Sun ya kai ya zo ya zauna cikin gari, ya yi gidan ƙwarai, ya zama lahiya lau, ya ci kuɗin banza, don shi ya kanuhi a yi sulhu da shi. Saboda haka ƙa'ida ta addinin musulunci ya yarda duk wanda ya muku ta'addanci ko mai ta'addanci gwargwadon wanda ya yi muku. Saboda haka maganar sauraron Bello Turji ko 'yan ta'adda ko masu gidajen Bello Turji, wannan bata taso ba. Ku yi ramuwar gayya. In mutum ya ce muku a ai ba a ramuwar gayya, ku ce ya kawo uwa ce a kashe, sai a san ba a ramuwar gayya. Wallahi duk wanda an haka kashe uwa ce irin wannan kashi da suke wa mutane na kaskanci. Ku ji ho yanzu mutanen ho Katsina yanzu suna nan suna hijira, suna komawa Jibiya. Kuna da wannan labari ko ba ku da labari? Saboda wuraren da suke zama baya yiwuwa. Ga Zamfara nan ta zama dandali na 'yan ta'adda, ga Sokoto ta zama dandali na 'yan ta'adda. Duk wannan bala'in da aka yi fa tsakanin Sokoto da Zamfara ne. Duk inda zaka ji an zo an kashe wani mutum, an kashe mutum kaza nan, an kashe mutum kaza. Yau ka zo nan ƙauyen Raba, ƙauyen Gwaranyo, ga sunan sun zama bayi, ga shugabanni nan sun yi shiru. Saboda mi? Saboda ta'addancin ɗar mai gindi an kai. Muna roƙon Allah da Turji da yaran Turji da masu gidajen Turji, Allah ka gama su kai musu hukunci guda. Duk wani shugaba da adda hannu cikin bala'in da Turji kawa mutanen arewa, Allah ka kare shi. In mulki a gare, Allah ka amshe mulki ne. Sannan yanzu gwamnatin Najeriya tana bi 'yan ta'adda? Tsakanin ku da Allah, tana bi 'yan ta'adda? Saboda haka mu wallahi yanzu mun tabbatar da cewa gwamnatin Janar Buhari ba ta faɗa da 'yan ta'adda. Saboda ga wani babban mutum ya hito ya ce da shi an kai mitin, za a yi amfani da matsalar tsaro don a ci zaɓe. Tsakaninku da Allah, an gano inda 'yan ta'adda suke ko ba a gano ba? Me ya kamata in gwamnatin Buhari da gaske ta kai, ta gayyato shi da kai da wana kun kai mitin, kuma ina kun kai mitin, faɗa mana sunayensu, mu kawo su mu hukunta su. Amma kusa abin da ya hana, saboda ya shiga jirgin Annabi Nuhu. Yana cikin APC. In kana cikin APC, shi ya hana a taɓa gwamnatin Sokoto da mun kai ta cewa ga bala'in da sun ka shirya ma mutanen arewa. Ana taɓa gwamnatin Sokoto, a bar ta Zamfara. In an taɓa gwamnatin Sokoto, sai an taɓa ta Zamfara. To gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yadda duk mutanen arewa su kare saboda kariyar siyasa. Muna roƙon Allah ya kare siyasa.
Babu ruwana da duk abin da zaka cewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan manzon Allah yayi ta yi muna ishara. Wai ina bakan damin hadisi na Auf bin Malik al-Ashja'i, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ka sa ni ina mamaki, wai a samu mutum da sunan malami ya ɗaura faɗin ai waɗanga abubuwa. Yanzu manzon Allah na faɗin abu na faruwa, ka ce bai faruwa. Ka isa? Manzon Allah ya faɗi dole za a samu miyagun shugabanni, ko miyagun shugabannin nan in an same su sai talaka su yi musu miyagun addu'o'i. Annabi labari yake basuwa, kuma za a samu mutanen kirki waɗanda za a yi musu addu'a ta kirki. Sai ka ce a'a, baka son ya faru, kuma abin bai faruwa. Sai mu ce wallahi kai kai ƙarya, manzon Allah ya gaskiya. Hadisin Auf bin Malik bakan damin hadisi na wanda ya kamata duk ɗalibin ilimi ya dibi shurrah, ya dibi malaman da suka sharhin hadisin, ka ga me sun ka faɗa ƙarƙashin hadisin. Auf bin Malik yake cewa ni da kaina ni ji manzon Allah yana cewa khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi cikin shugabanninku waɗanda kuna son su suna son ku. Don Allah muna son waɗannan? Muna son waɗannan? Ku bari yaran su su ba da labari. Duk wanda ya ce ma ana son karan kai daɗe, ce a jaye security ka bi hanya ha gani, wallahi mutane su ba a kashi. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Sai manzo Allah ya ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Suna addu'a ta alkhairi gare ku, kuma kuna addu'a ta alkhairi. Manzon Allah ba ta ku yi addu'a ba, labari ya basuwa. Kamar annabi na nuna in kana son mutane su yi ma addu'a ƙwarai, kyautata musu, yi musu alkhairi, yi kawo musu duk wani abu da suke buƙata. Shine wato yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Suna addu'a gare ku. Da an ambaci shugaba, talaka su ce muna roƙon Allah ya kare shi, Allah ya tsare mai mulki ne, Allah ya taimake shi. Shi ma yana yi musu addu'a. Da an ambace su ya ce ya Allah ka tsare talakawan nan, suna taimako na da addu'o'i, suna taimako na da shawara, suna yin duk abin da ya kamata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shiraru a'immatikum, miyagu a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubgilunakum. Manzo Allah ce za a samu miyagun shugabannin da kuna kin su suna kin ku. Sai wani ya ce haka ba ta faruwa, bai kamata a kishi ba. Sai mu ce manzo Allah haka son ka ƙaryata. Alamun min alamin nubuwa, annabi na ya kwaɗe za a samu wannan, za ta faru, tabbas za ta faru. Ta faru ko ba ta faru ba? Wa shiraru a'immatikum alladhina tubgilunahum, kuna kin su, wa yubgilunakum, su ma suna kin ku, wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Annabi ba ta yi ku la'ane su ba, abin da manzon Allah ya ba da labari tabbas haka za ta faru. A ɗabi'ance dan adam duk sanda ka zalunce shi, shi ko duk an ka ambace ka shina cewa Allah shi kare ka. Shugabawa ne ya ce Allah shi ɗebe mu mulki ne albarka, ya ci amanar yara, ya ci. Yanzu don Allah mutumin da an ka ba dukiya ya ba ma'aikatan tsaro a kawo tsaro, ya kwashi dukiyar, an ka zo an haka shi mutane, faɗa min wanda za ka ciya mutane su yi mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana son ka sanya za ka yi control ɗin irin waɗannan hadisan ka haɗa su, har yanzu ka koma a Sahihu Muslim ka ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ka ga yadda manzon Allah yanzu da manzon Allah ya faɗi wannan magana fa, bayan manzon Allah ya faɗe ta, sahabban manzon Allah hankalinsu ya tashi, suka ce afala nunabizuhum ya rasulullah? Ah, to ba mu hito na hito da su ya manzon Allah, ba mu hitowa mu yi hito na hito, mu ce ba mu yadda shi a gwamnan jiha ba, mu ce ba mu yadda shi a shugaban ƙasa ba. Sai manzon Allah ya ce la ma aqamu fikum salam. A'a, ban ce ku yi hito na hito ba, ban ce ku yi zanga zanga ba, ma aqamu fikum sala, matsawa sun ka tsayar da sallah. Manzon Allah ya nuna ma dama suna sallah, har yanzu shi a gwamnan jiha, duk da ya haɗa kai da Turji an kashe ku, shi a gwamnan jiha, bai kamata ka ce sai ya sabka ba, duk da an kale yan ta'adda suna yi muku ta'addanci, shi aka za. Annabi abin da ya hana ku kenan, bore annabi ya hana ku, ba hana ya ku haɗa musu gaskiya ba, ba hana ya ku yi musu mugunyar addu'a ba. Mi ka nuna ba hana ku yi musu mugunyar addu'a ba? Shi na nace ko ma Sahihu Muslim, Abdullahi dan Mas'ud, duk inda ka ji manzo Allah ya ce ku yi hankuri, yana nufin ku yi hankuri, kar ku yi bore, kar ku ce ba shi a shugaba ba. Amma ba annabi na nufin kar ku yi magana ba, ba annabi na nufin kar ku ce Allah shi ya muku hakkin ku ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Saƙon manzon Allah na, ba in ji Murtala Bello ba. Yadda al'amari yake, satakunu ba'di asaratun, da sannu bayana wani lokaci zai zo da za a samu babakere, handama da babakere, allocation ya zo na jiha, babu asibitoci, babu harkar lahiya, matsaloli sun yawa, a taimaki 'yan ta'adda su yi ta yi muku bala'i, ku rasa yadda al'amari yake. Satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amurra waɗanda kuna inkarin su, kun san ba daidai na ba. Sahabban manzon Allah sun kaɗo cida, sai sun ka tambayi manzon Allah. Qalu kaifa ta'muru man adraka minna zalika ya rasulullah? Suka ce manzon Allah, me kake umurnin wanda ya riski wannan lokaci? Ai muna handama da babakere, muna da alhaki cikin dukiya, wani ya kwashe, muna da kaza a kwashe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tu'adduna haqqal ladhi alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku Ji bakin manzon Allah, to adduna ku bayar da haqqan ladhi alaikum, haƙƙin da akan ku. Me haƙƙin da akan ku? Shine ka yadda cewa gwamna na, ka yadda cewa shugaban ƙasa na, ko gobe office ka ta hita, lokacin da an kai alƙawali ka hita, lokacin da an ka ce a dawo ka dawo, kakka saba, har yanzu shi a shugaba. To manzon Allah, yaya za a yi tunda ka ce mu yi biyayya, mu yi da'a, duk da mun ji ya hito ya ce da shi an kai mitin, an ka haɗa baki da 'yan ta'adda don a kashe mu, manzon Allah kan mu yi bore? Manzon Allah ya ce a'a, har yanzu shi a gwamnan jiha. To adduna alhaqqal ladhi alaikum, sai dai manzo Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum. Ina mallamin hada zo fassara wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Ni manzo Allah ka nuhi gwamna ya riƙe ma albashi kuma ka tashi da asuba ka ce Allah ka ƙara mai albarka, Allah ka sa ya gama. Shi manzo Allah ka nuhi wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Allah, ga wani azzalumi nan ya haɗa kai da 'yan ta'adda su Bello Turji, ya ɗarme musu gindi, ya yaudare mu. Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kare shi. Allah ka gwada muna baya gare, Allah ka kawo muna wanda zai kare muna su Turji. Allah, ga gwamnatoci nan sun ƙyale ana yi muna ta'addanci, Allah ka kare su. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku samu duk mallamin da ya sharhin hadisin ku gani. Kuma na sha kalubalantar ɗaliban ilimi ƴan uwana, saboda ina jin guggunniya ta yawa, kuma guggundiyar banza kamata ya ka zo da dalili kamar rana lokacin azhar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mudiba yadda Allah maɗaukaki yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku ɗauku duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da al-Jami'u li ahkamil Qur'an na bijinin malamin tafsiri Imam al-Qurtubi da ya kawo wannan ayar. Lokacin da ya zo fasara ta Imam al-Qurtubi ba na yau na ba, ba na jiya na ba, tun shekara ta 661 bayan hijira ya bar duniya. Amma kun san abin da ka faruwa? Imam al-Qurtubi shekara ta, kuna fahimta me ya faru? Imam al-Qurtubi da ya zo fassarar wannan aya, Imam al-Qurtubi yake cewa Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta, ba inji ni ba, inji Abdullahi dan Abbas, yana na cikin tafsirin Qurtubi. Ya halatta liman zulima, ga duk wanda an ka zalunta, an yada uwa shi mugunyar addu'a ala man zalamahu, ga wanda ya zalunce shi, inji Abdullahi dan Abbas. In bid'a ta fara da dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce wa in sabara fa huwa khairul lahu, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Wannan fassara da Imam al-Qurtubi yayi, ita babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kasirin ita yayi a cikin tafsirul Qur'an al-Azim. Shi ma Ibn Kasirin haka ya kawo. Tsakaninku da Allah, akwai wanda ya isa ya ce waɗannan azzalumai ba mu yi musu mugunyar addu'a? In kana son mu yi musu addu'a alkhairi, ce su zo su yi abin da ya kamata, su bar haɗa kai da ƴan ta'adda ana kashe mu. Sannan muna kira ga mukarraban gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ku ji tsoron Allah. Yau duk duniya ta san cewa ba da gaske kuke faɗa da 'yan ta'adda ba. Me hujjar mu? Saboda ga sunan sun bayyana, gashi nan ana shirin majigi. Don Allah, in ɗan jarida na iya magana da Bello Turji, ya zo ya yi hira da Bello Turji, har Bello Turji ya ɗora maganganun banza, don Allah wa ina intelligence da a gare mu Najeriya? Ina gogaggin jami'an tsaron da a gare mu? Wai ba a san inda Bello Turji yake ba. Muna roƙon Allah ya gama ku da Bello Turji, ya muku hukunci guda. In mulki suka bi da Allah ka hana musu mulki, in suna bisa mulkin Allah ka kare su. In akwai wani mai wani hukunci ya daɗe bai yi ba. Saboda haka duniya ta san ƙarya ta kuke yi, duniya ta san ƙarya ta kuke. Turu zan birni suna sun ka ɗarme ma Turji gindi. Kuma ni ina faɗa muku, ko ku yadda ko ku yadda, jiran ku ɗai muka yi sadda za ku cewa an yi sulhu da Turji. Ku gano cewa wallahi mutanen Najeriya ba mahaukata ba ne, ba dabbobi ba ne. Don shanu ɗaya aka kamo 60 yau a kashe, gobe a kamo 19 a kashe, jibi a kamo 20 a kashe, wai haka za a zama kullum ai ta kashe? Kuma mallaman hada na cewa ai haka Allah ya kaddaro. Sai ka ce maganar ka bata da bambanci wallahi da mutum ya hau saman icce ya ɗauki adda ya ta sara ne yana hudin ku roki Allah ya tsare ka in hado. Allah na tsare shi saboda mi? Saboda bai yi riko da mi ba, bai yi riko da sababi ba. Saboda haka su Bello Turji ta'addanci an riga an shirya musu yadda za su yi ta'addancin. Yanzu lokacin zaɓe ya taho, 'yan siyasa sun suka yanzu a dakatar da abin da ke faruwa, a yahe ma Bello Turji saboda kashe tona musu asiri. Wallahi inda ana son a kama Bello Turji da yanzu ya shigo hannu. Ina da dalilai waɗanda in ta kama zan bayyake su. Sannan wai kun san Bello Turji yana buga waya, in yana son ya kira ka yanzu zai kira ka ya ja ma kunne. Duk wanda 'yan siyasa ka son su wa barazana, Bello Turji aka sa ya kire shi, shi mai dumumuwa. Saboda mi? Saboda a rufe baki ne. Don shi shekaran jiya an samu malami na Gusau. Kun san malami na Gusau ko? Uban hasada. Wai yana kira ga gwamnati ta ɗaukan ma Malam Musa Lukuwa mataki, da shi da Malam Bello Yabo da almajirinsu Murtala Asada. Nice yanzu kai da adda wanda ka ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, kamata ya ka ce ya kamata gwamnati ta fara da wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi a jihar ka. Ni ne kwaɗi Shi ya kwaɗi cewa da shi an kai mitin. Kamata ya mallan na Gusau ka faɗa ma gwamnatin tarayya ga wanda ya ɗarme ma 'yan ta'adda gindina, a fara da shi. Malam Musa Lukuwa, shi abin da ya kamata ka ce a kawo littafi a haɗa ka da Malam Musa Lukuwa ku yi zama. Haka ya kamata. Amma da kaji ana cewa gwamnati ta, to gwamnati ta kama shi yanzu, don Allah in gwamnati na iya kamawa, aka son ta kama? Bello Turji aka son ta kama. Kamata ya kai kira wai shi yanzu a wuri ne fa Malam Musa Lukuwa da Malam Bello Yabo da almajirin su Murtala Asada suwa 'yan ta'adda. Me zaman su 'yan ta'adda? Saboda suna tona ma yaran mai gida ne asiri. Ya gama ganganun Murtala Bello Asada sun takaro bala'i. Wallahi lahe wadda kun ka ga na yi sun ɗaya nake a taɓa ni. Duk in da buɗe abin, duk abin da zai faruwa ya faru. Musa Kamarawa da kuka je ina ta maimaitawa, ina ta maganganu akai ne, ku bar ku saurara. Musa Kamarawa da kuka je ina ta maganganu akai ne, Musa Kamara ya ambaci sunayen mutane, kuma wasu daga cikin su na san waɗanda ya ambata. Wallahi in buɗe ta in faɗi sunayensu. To sun san bala'in da annan taushe yanzu kamfen suka son su fara, dan shi nika son sai an fara primary election in kama ambata su ɗaya bayan ɗaya, in ce wani tare yake da 'yan ta'adda. In ƙarya Murtala Bello kai mai ya kai Murtala Bello kotu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.